Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakinsu ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa, sashi na 39. Mu kuma muka hau doron sashi na 22 domin sada mai haƙƙi ga haƙƙin nasa. Basiru Ibrahim Garu tare da abokin aiki
Nura Garba. Masu sauraro, barkanmu da shan ruwa, barkanmu da wannan rana kuma ta Juma'a.
Nura, barka da kasancewa da mu. Nura, al'amura dai na ci gaba da ɗumamar yanayi irin na siyasa da kuma musanyen miyau da karkata kai tun bayan dokar da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya sanya a jihar Rivers, dokar ta ɓaci da kuma dakatar da gwamnan da mataimakinsa da 'yan majalisa na tsawon wata 6.
Ka san kusan abin da ya karaɗe wannan makon kenan da ma tattauna ajandodin 'yan siyasa da sauran batutuwa da suka shafi harkokin ita kanta siyasa a ƙasa da ma matakan jihohi, wanda tuni ma a iya cewa yanzu abin da ke biyo baya martani daga masu hamayya da ƙungiyoyin dattawa da ma ƙungiyoyin kare haƙƙin al'umma da ma masu kare ita kanta dimokuraɗiyya.
Nura, yanzu haka dai dokar ta ɓacin ta tabbata a jihar Rivers bayan da a ranar Alhamis majalisun dokokin tarayyar ƙasar nan suka amince da matakin da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu na ƙaƙaba waccar dokar ta ɓaci a jihar ta Rivers.
Kawo yanzu dai shi kanshi gwamnan riƙon na jihar ta Rivers ɗin ya ma saki wasu kuɗaɗe wanda bayanai ke cewar ga kuɗaɗen matakan ƙananan hukumi domin gudanar da ayyuka, baya ga bayani da ya na ƙarin hasken cewa ba za a yadda da duk wani abu na tada tarzoma ba, kuma zai iya ƙoƙarinsa domin ganin ya dawo da zaman lafiya da ma harkokin ci gaba a jihar ta Rivers tsawon wannan lokaci.
Nura, ka san su ma ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya sun magantu dangane da wancan mataki da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya ɗauka na sanyawa jihar Rivers ɗin dokar ta ɓaci bayan dambarwa da musanyen yamutsin siyasa da ya kunno kai a jihar ta Rivers tsakanin tsohon gwamnan jihar kuma ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da kuma shi gwamna mai ci Siminalayi Fubara.
Wanda ƙungiyar ta fitar da wata sanarwa a yau da take kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da ya sake duba kan wannan doka ta taɓaci da ya sanya a jihar Rivers da kuma matakin da ya ɗauka musamman kan gwamna da mataimakinsa da 'yan majalisa, a bisa dalilin da ta dogara da shi cewa yanayin da ake ciki a jihar Rivers bai kai a ɗauki wannan mataki ba, wanda har ta nemi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da ya ɗauki matakin sake duba wannan doka tare da duba yiwuwar dawo da gwamnan tare da kuma zama teburin sulhu, musamman kan batun da ya shafi rigimarsa da tsohon ubangidansa kuma tsohon gwamnan jihar Nyesom Wike.
Ko da shi ma ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP a zaɓen shekarar ta 2023, tsohon sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, shi ma ya magantu dangane da wannan mataki da shi shugaban Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya ɗauka kan jihar ta Rivers na ƙaƙaba wannan doka ta ɓaci.
Wanda dama shine kusan a cikin jigajigai ba a ji amansa ba ko muryarsa kan batun da ya shafi wannan mataki tun bayan wata gamayyar taron manema labarai da jam'iyyun hamayya suka kai ƙarƙashin jagorancin tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, da aka ji amansa da kuma martaninsu, wanda ake cewar har yanzu ba a ji ta bakin shi tsohon gwamnan jihar ta Kano ba kuma jigo a jam'iyyar NNPP, wanda har ake cewa ba a ji ta bakinsa musamman kan wannan mataki. Ya fito ya bayyana abin a matsayin abin da bai dace ba kuma karya doka ne da kuma yi wa ita kanta dimokuraɗiyya zagon ƙasa.
Nura, idan ka cire wannan, akwai suma masu sharshi kan al'amuran siyasa irin su Abubakar Kyari, malami a jami'ar tarayya da ke birnin Abuja, wanda yake ganin cewa wannan al'amari fa tamkar mace ce da ciki, ba a san me za ta haifa ba.
Ma'ana sun kalli yanayin da ake ciki da kuma dakatarwar, har ma suke ɗiga aya tambayar cewar adadin da aka ɗauka zai kawo ƙarshen wannan sa'insa da kuma takun saƙa tsakanin ɓangarorin biyu domin samun daidaito, ko kuma akwai buƙatar ɗaukar wani mataki bayan wannan dakatarwa, ko kuma ɗaukar batun tattauna a teburin sulhu domin ganin cewa an dawo da harkokin siyasa a jihar da ma ci gaban jihar.
To Nura, ina ga mu jingine wannan batu mu kuma koma wata kotun tarayya da ke birnin Lakwaja a jihar Kogi da ta bayar da umarnin dakatar da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC daga karɓar kowace irin buƙata da aka gabatar mata domin fara shirya kiranye ga Sanata Natasha Akpoti daga majalisar dattawa.
Wanda wasu rahotanni ke cewar al'umma daga yanki ko shiya da take wakilta a majalisar ta dattawa Sun fara yunkuri na neman a ba su damar domin dawo da ita, a wani abu da ake ganin ya biyo bayan zarge-zarge da kuma tarin rashin jituwar da suka faru tsakaninta da shugaban majalisar da ta har ta kai ga matakin an dakatar da ita. Ga kuma wani abu na baya-bayan nan, ƙarar da ta kai wato taron Majalisar Ɗinkin Duniya na mata, wanda ta gabatar da wannan koke, wanda ake ganin kamar cin fuska ne ko kuma ma rage kimar ita kanta majalisar dattawa da ma ɓangaren da ya shafi a ita kanta Najeriya.
To Nura, ina ga da haka mu jingine wannan batu mu dawo nan jihar Jigawa domin ɗaukar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu.
Inda za mu fara da mai taimakawa gwamna kan harkokin ilimi mai zurfi a karamar hukumar Birnin Kudu, Alhaji Bashir Ibrahim Mango, mai lakabin gwamnan matasa, wanda a wannan rana muka jiyo shi ɗauke da wani sako na jan hankali musamman ga al'umma musulmi da yin amfani da wannan kwanakin goman ƙarshe na watan azumin Ramadan domin samun dacewa a gobe alkiyama.
Ina gode al'ummar jihar Jigawa, ina gode gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi bisa guda kudurin na alkhairi da yake ta fama tiritiri da 'yan jihar Jigawa mu gaba ɗaya. Ina amfani da wannan dama da wannan rana ta Juma'a mai tarin albarka don na ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ƙara yi wa Allah subhanahu ta'ala godiya, musamman mu 'yan jihar Jigawa, maza da mata, yara da manya, da muka samu kyakkyawar gudunmawa ta alkhairi ta wannan shugaba jagoran mu Malam Umar Namadi Dan Modi bisa kudur na alkhairi da yake fama tiritiri da mu a nan jihar Jigawa. Sannan ina kira ga dukkan musulmin duniya gaba ɗaya da kuma na jihar Jigawa da mu dage da shigowar goman ƙarshe mai ɗimbin tarin albarka, musamman wanda muka fara daga wannan Juma'a mai falala. Ba ƙaramin abin alfahari ba ne mai wa Allah subhanahu ta'ala godiya da muka tsinci kanmu a samun wannan dama da ranmu da lafiyar mu ka wannan lokaci. To dama ba ma wasa yan jihar Jigawa, to kar mu ƙara wasa, mu dage a wannan goman ƙarshe domin miƙa Allah subhanahu wata'ala buƙatunmu kamar yadda yake so mu miƙa, don samun tsira da mutuntaka da mutuntawa da samun rayuwa mai albarka da ɗorewar daraja, musamman taimakawa mai girma gwamnan jihar Jigawa da addu'o'i na fatan alkhairi. Ina ƙara godiya ga mabukata na musamman irin addu'o'in da suke mana na alkhairi, kuma Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa addu'o'in ku mun san Allah subhanahu wata'ala yakan karɓa. Ƙara jajircewa domin yi ma jihar Jigawa da ƙasa addu'a, da mu da muke fama titi da ku addu'a. Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mana ɗaya daga cikin yantattun bayi. Wannan goman ƙarshe in jihar Jigawa kar ai sake da ita, domin a dage da abubuwan da ya kamata na alkhairi da hidima, sadaka, kyauta da tashi cikin dare domin kai buƙatu gurin Allah subhanahu ta'ala yakan karɓa, domin isar da saƙonni na musamman da ga sunan muna fama da su. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya wuce mana gaba, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya zama da ƙasar mu lafiya da jihar mu gaba ɗaya. Duk abin da zama alkhairi a wannan jihar Jigawa Allah ya tabbatar mana da shi, na sharri Allah ya kiyaye.
Mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Jigawa kan harkokin ilimi mai zurfi na karamar hukumar Birnin Kudu kenan, Bashir Ibrahim Mango.
To daga karamar hukumar ta Birnin Kudin dai a mazaɓar Kiyako akwai Ibrahim Talle daga garin Kiyakon, wanda yake yabawa shi kansa mai taimakawa gwamna din bisa wani aiki ko kuma wani tallafi da ya ce ya yi musu, har ma yake godiya da wannan dama da gwamna ya bashi.
Mun gode wa Allah dai yau ranar Juma'a 21 ga watan Ramadan na zo Birnin Kudu gidan Alhaji Bashir Mango. Na ga jama'a sun yi cincirindo a ƙofar gidansa. Sai nake mamakin yawan jama'an nan da suka zo ƙofar gidansa. To daman dai duk wanda ya san Bashir Mango ya san mutum ne wanda yake son jama'a, yake son al'umma, yake kuma kyautata musu. To da farko dai ina godiya ga Allah da kuma wannan bawan Allah taliki wanda Allah ya sa yake son al'ummar karamar hukumar Birnin Kudu, kai ba ma karamar hukumar Birnin Kudu ba, da duk jiha baki ɗaya. Ina kira da mai girma gwamnan jihar Jigawa Alhaji Umar Namadi, da kana samun jagorori irin su Alhaji Bashir Mango a mazaɓar a karamar hukumar Birnin Kudu, gaskiya da bawa sai kaiwar abu da kanka ka zo ba. Don haka ina kira ga jama'a da su yi godiya da su ƙara masa addu'o'i da ci gabansa domin ci gaban kyautata al'umma. Ina ɗaya daga cikin wanda na zo ƙofar gidansa, aka kira ni aka bani kuɗi, na je na irga yawan mutanen da suke wannan ƙofar gida, aka lissafa kuɗi aka ba su ɗaya ba ɗaya, ba wanda bai samu ba. Kuma bayan haka duk da sun zo tafiya suke ta godiya suna masa addu'o'i. Don haka Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya bashi abin da yake nema.
Allah kuma ya kawo ci gaba a al'amuran rayuwarsa.
Tarkashi. To Nura, ina ga daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu mu je ƙaramar hukumar Gwaram, inda shugaban ƙaramar hukumar ya gwangwaje jam'iyya da kuma kansiloli da wani tagomashi na azumi. Har ma muka ji kakakin majalisar ƙaramar hukumar Gwaram ɗin, Honorable Musa Yakubu Farin Dutse, na bayyana godiya.
Mai girma shugaban ƙaramar hukumar Gwaram, Honorable Salim Abdulrahman Lawal Isawa, ya yi abubuwa na gani na faɗa daga kan kansiloli zuwa jam'iyya da kuma sauran escort na mazaɓu da ɓangaren mata masu da'awa da kuma ɓangaren mata wadda suke ci da marayu da kuma shugabannin akwatuna da escort da sauran al'umma wadda suke a jam'iyyar APC. Ya musu abubuwa na gani na faɗa, domin ni gani da ido ya rabar musu da taliya sama da katan 1000, sannan ya rabar musu da yadika bandir bandir sama da bandir 500 a yau a gabana kuma a gaban al'umma a ƙaramar hukumar Gwaram. Ba abu da za mu ce ma shugaban ƙaramar hukumar Gwaram sai dai godiya da sambarka. Kuma ni gani da ido ya tura abinci dukkanin mazaɓin da suke Gwaram Local Government, mazaɓu 11, ya tura kowace an kai mata abinci da fes da saka. Yanzu kuma za a koma sat, kuma insha Allahu daga nan har a gama azumi shugaban ƙaramar hukumar Gwaram ya ɗauke nauyin wannan, zai ci gaba da kai abinci kowace mazaɓa.
Kamar me manufar raba shi wannan kayan abinci da yadinan?
To, shi manufar raba kayan nan abu ne wanda yake wannan wata ne na Ramadan, kuma duk wanda ka taimake shi Allah zai taimake ka. Ba yayi domin kowa ba ne, yayi domin Allah, domin al'umma a ɗan rage musu raɗaɗin da ke damun su na wannan yanayi da ake ciki. Kowa ya sani halin da al'umma suke ciki a yanzu, suna cikin yanayi wadda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna neman sauƙi gurin Ubangiji, domin wannan al'amarin ba wai daga ɗan adam ba ne, abu ne daga Allah. Mun riga da mun sani cewar tsawon shekaru da dama a cikin yanayin da ake, kuma sai Allah ya kawo shugaban ƙaramar hukuma wadda yake taimakon al'umma da abinci da kuma sutura.
Ku a matsayin ku na wakilan al'ummomin mazaɓoɓin da suke wannan ƙaramar hukuma, ya za ku yi wajen rabon kayayyakin?
Kowane akwati muna da shugaban akwati. Kamar ni yanzu a yi misali da ni, ina da akwati 19 a mazaɓata. So kowane akwati zan ɗauki mutum ɗaya a cikin wannan akwati in bashi, domin adadin kayan da aka bani adadin yawan akwatina. Kuma na yi imani da cewar insha Allahu ƙwaya ɗaya ba zai bata daga cikin abin da aka bani ba. Duk yadda aka tura sako sai ya iso da yardar Allah.
Musa Yakubu Farin Dutse kenan.
Ko da shi ma shugaban jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Gwaram, Ayuba Umar Nasarawo, ya yaba ne da wannan namijin ƙoƙari da shugaban ƙaramar hukumar ta Gwaram ya yi.
Wannan rana rana ce babbar rana a gurinmu, dukkanin ɗan jam'iyyar APC da kuma sauran al'umma na ƙaramar hukumar Gwaram. Ba don komai ba, rana ce da shugaban ƙaramar hukumar mai albarka Farfesa Abdurrahman Salim ya zo ya ba da kaɓakin alkhairi wanda aka bayar domin a rabawa al'umma tun daga kan matakin shugabancin jam'iyya na local government kama ya zuwa shugabancin jam'iyya na mazaɓa, ya taho shugabannin akwatuna, ya zo ƙungiyoyi, ya zo da mutane daban-daban daban-daban daban a faɗin wannan karamar hukuma. Ya ba da tallafi na kuɗaɗe masu yawan gaske, kama daga kan shugabancin jam'iyyar local government kamar da maka zuwa akwati. Sannan ya ba da shinkafa, ya ba da gero, ya ba da taliya.
Honorable Ayuba Umar Nasarawa kenan, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Gwaram. To daga wannan sai mu je jam'iyyar PDP domin ɗauko kalaman Sama'ila Kuka Kwance, ƙaramar hukumar Jahun, da ke kokawa da salon jagorancin sanata mai wakiltar shiyar Jigawa ta Tsakiya.
Kukan abin da ya same mu gabaki ɗin rashin adalci da yancin sanata mu bai mana ba. Mun ɓata lokaci mun zaɓe ne, kuma mun zo ya mai da mu wanda ba mu san abin da muke ba gabaki ɗaya, samu a kwandon shara, ba ya mana amfanin komai.
Wane sanatan kenan?
Mustapha Habibu Zarna kenan, Zarnan Jahun. Mu yan ɓangaren Jahun kenan. Mun kai kuɗin mu, mun kai lokacin mu, mun ɓata lokacin mu, masa abubuwa sosai, mun goya masa baya, mun ci zaɓe. Yanzu ya tafi, muna da na sani da abin da muka yi masa.
Ku suwa kenan?
Mu 'yan cikin jam'iyyar da muke tafiya da shi kenan. Muna da na sanin abin da ya yi ya mana, gashi na muna ta kuka da idonmu.
To kamar kuna nufin kenan ku kun tura mota ta bule ku da ƙura?
Mun tura mota ta bule mu da ƙura, faɗin ba a ganin mu, kuma ba sabulun da za mu wanke jikin, ba oman da za mu wanke kayan mu.
To amma fa a kwana-kwanan nan shi Sanata Mustapha Habib Zanna mai wakiltar Jigawa ta Tsakiya ya wani kaɓakin arziki na azumi.
Mu bai same mu ba, mu kuma 'yan cikin siyasarsa ne, mu ne 'yan ga muka he kaɗin siyasarsa a cikin Jahun, kuma abin mu bai same mu ba.
Muna da na sanin zaɓen sa. Mu da mun san zaɓen sa mun sanin haka ne, me zai hana kamar alherin da Mustapha Aliyu yayi a nan birnin Kudu, muna ta bibiya alherin da ya mana, muna farin cikin a ce ina ma a ce dan tafiyar mu ne wannan, ta irin abin da ya mana.
To yanzu kenan me kiran ku?
Muna kukan cewa abin da Mustapha Habibu ya mana bai mana daidai ba, ko bai kamata ya mana haka ba. Yan adawa su ne mana dariya, su ne mana dariya. Mun zo mun zaɓa, mun ɓata lokacin mu, mun ɓata lokacin da muka, mun ɓata abubuwan duka gaba ki mun zo. Ga abokanmu yan buji suna ce mana martani, suna cewa ai a lokacin da Da'o Aliyu ya nema wa aiki fiye da mutum 1000, ya yi musu masana'antu, ya yi musu tituna, ya sa musu sololi, amma mu ga abin ya gagare mu. Wai muna da cewar wai mu sanata a cikin garinmu na Jahun, wai abin ya gagare mu ga ina. Mun rasa abin da yake mana daɗi, mun ɓata lokaci mun zaɓe.
Sama'ila Kuka Kwance kenan daga ƙaramar hukumar Jahun.
To daga wannan sai mu je ga kalaman Ibrahim Mai Maja Zanga daga jam'iyyar APC.
Na zo karamar hukumata ta Birnin Kudu, na zo na ga kabakin arzikin da mai girma gwamnan matasa wato Alhaji Ibrahim Bashir Mango yake wa al'umma, domin gani ne da ido na ba wai labari aka ban ba. Hakika da Allah zai sa a ce lokar gamman din Birnin Kudu za mu ringa samun irin waɗannan mutane, to da magana ta domin Allah da a siyasa da mun daina shan wahala, saboda na ga abin da ba ido na ya daɗe bai gani ba. Jama'a yanda ka san kasuwa, mata da maza, iyayenmu dattawa da matasa da gasanan dai, babu wanda bai samu kabakin arziki na Alhaji Ibrahim Bashir Mango ba. To gaskiya mai girma gwamna, da Allah zai sa a ce idan ka zai zo ya gani, gaskiya da ƙarshenta sai ka ba kujerar ma da tafi wannan. To amma duk da haka mun riga mun san komai ya faru muƙaddari ne daga Allah, amma mana addu'a Allah Ubangiji ya kawo babbar rabo, Allah Ubangiji ya sa mai girma gwamnan matasa ya samu kujerar da tafi wannan a tare da mai girma gwamna. Kasancewar kusancin talaka da mai zaɓe da babba to ya huce a ce an tsaya ana wani abin nan. To amma mun riga mun rasa makama, ba mu da sanata, ba mu da rep, ba mu da ɗan majalisar jiha. To amma wannan bawan Allah ya zame mana uwa, ya zame mana uba a ƙaramar hukumar ta Birnin Kudu. Saboda haka ina addu'a Allah Ubangiji ya ji kan mahaifansa, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah Ubangiji ya taimaka mar, Allah Ubangiji ya haɗa kan lokar gaman ɗin Birnin Kudu, ya ba mu shugabanci irin na Alhaji Ibrahim Bahir Mango. Domin magana ta domin Allah babu wanda bai mori alherinsa. Yau Juma'a, yau 21 ga watan Ramadana, azumi na a bakina ba wai ina faɗar zankan bane, gani ne da idona. Saboda haka ina wa dukkanin al'ummar kamar hukumar Birnin Kudu godiya, masoya da waɗanda suke son sa da waɗanda ba sa son sa, su gane cewar wannan bawan Allah shine abin da ya kamata a sa a gaba, ba wai hasada ba. In mutum hasada zai to ya je ya hasada, ya hasadarsa, in mun gaskiya zai faɗa ya fito ya faɗa. Saboda wannan bawan Allah mu wallahi wallahi ba abin da zamu ce da shi sai dai godiya. Iyayen mu dattawa, mata, almajirai, matasa, duk wata ƙungiya inda ta zo gurin wannan bawan Allah sai ta ce Allah ya mai albarka.
Ibrahim Mai Maja Zanga kenan daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Birnin Kudu mazaɓar Kantoga. Nura, mu karkare da kalaman Kwamarat Hamza Salama Aza daga ƙungiyar sojojin bakan jam'iyyar APC.
Na farko muna amfani da wannan damar wajen godewa mai ba gwamna shawara akan harkar ɗalibai, wato Comrade kuma Honorable Ambassador Muhammad Salisu Sika. Ba don komai ba illa yanda mai girma gwamna da karan kansa shi ya fara fitowa ya yaba a wurin kaddamar da tallafi na ɗan majalisar jiha na karamar mai wakiltar karamar hukumar Dutse, wato Tasiu Ishaq Soja. Ya fito ya yaba irin yanda yake tiritiri da al'ummarsa da kuma yake rage wa mai girma gwamna nauyi wajen tallafawa al'umma, wajen fitar musu da kayan sallah, a hidimtawa 'yan jam'iyyar APC, a daga kan shugabannin jam'iyya, shugabannin akwatuna, shugabannin mazaɓu da kuma ɗaiɗaikun al'umma, kai har da waɗanda suke ma ba 'yan jam'iyyar APC ba. Ambassador Salisu Muhammad Sika yana tallafa musu. Ka duba haka ya zo cikin sojojin baka ya sauke wa wasu kaɓakin arziki na basu shaddodi na sallah domin su je su fitar da kansu kunya, ko kuma a'a domin shi ya fitar da su kunya, misali su je su ɗinka shadda su fito suna alwashi ko suna cikin alfahari da kuma nuna cewar su ma suna da wanda ya isa ya musu, kuma suna da waɗanda suke ganin abubuwan da suke yi a gwamnatance kuma a tayar jam'iyyar APC aiki da kuma shi kansa mai girma.
Hamza, baka ganin wannan 'yan jam'iyya su ne suka yi ƙoƙari suka kai ga gwamnatin ta samu nasara, yi musu wannan kana ganin wani abin a zo a ne?
To ai kamar yadda wasu mai girma gwamna ya naɗa kwamishinoni, ya naɗa su kwamishinoni, ya naɗa kuma mashawartansa na musamman, ya naɗa ciyamomi, ya naɗa 'yan majalisun tarayya ga sunan, ko kuma ce an zaɓi 'yan majalisun tarayya, an zaɓi 'yan majalisun wakilai, zaka ga ba za ka samu zakakurai wanda suke irin wannan aikace aikace ba dare da rana ba, musamman masu ba gwamna shawara irin SASA da aka yi daban ga sunan bila adadin.
A kaga su sun kasa su tallafi mai girma gwamna. Gashi an zo an zuba mashawarta daban-daban, ayyukan kwamishinoni, amma har zuwa yanzu babu waɗanda suka fito suke irin hidimtawa al'umma su, kuma suke hidimtawa yan jam'iyyar APC, har kuma suke hidimtawa al'ummar gari. Ka duba har malamai fa ba a masa a baya ba. Ambasada Muhammad Salisu Sika yana kula da malamai na addinin musulunci, yana kula da malamai waɗanda ko da ba na addinin musulunci ba, sannan yana kula da musulmai, yana kuma kula da waɗanda ko ba musulmai ba. Sannan hidimtawa al'umma a tare da kuma da ambasada Muhammad Salisu Sika ba a za a ce baya yi ba, kowa nasa ne, bai ware kowa ba. In ka gan shi ina za yi aiki, ina yake aiki, daga ina yake taimaka mai girma gwamna, ina za yi taimaka mai girma gwamna, me ya dawo daga yi taimaka mai girma gwamna, kamar yadda shi kansa mai girma gwamna ba shi da hutu, baya huta kuma baya zuwa ko ina.
Hamza Sale Ma'azu kenan daga ƙungiyar sojojin bakan jam'iyyar APC jihar Jigawa. Nura, ni ina ga da haka zan barka da masu sauraro.
A madadin sa da Muhammad Aminu Umar Shaja da Sani Shafi'u Katanga da sauran abokan aiki, sunana Nura Garba ke cewa mu huta lafiya.